أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'an Nijar, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna 28 ga watan 8, 2025. Alhamdulillah ala ni'matul Islam. Mun gode ma Allah, muna ƙara gode mishi. Bayanin mu dangane abin da ya shahi ƙasanmu ne, ba za mu gusewa ba. Ko da yaushe mukan tunatar da mutane wasu ababe, mun san sun sani, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Fa zakir fa innal zikra tanfa'ul mu'min." Shi tunatarwa ba laifi ba ne ba, mutane ko sun sani kana tunatar da su, dan shi tunatarwa yana ƙara tunatar, yana ƙara amfani ga mummunai. Wato matsayinmu na musulmi, kuma matsayinmu wanda muna alfahari da shi, Musulunci ya mu gata, muna alfahari da Musulunci. Duk abin da muke nema na rayuwa, alhamdulillah, Musulunci ya mu. To menene bayaninmu? Ita ƙasa, ƙasa ta Allah ce. Allah ya ƙaddara ma kowa inda zai rayu. Ba wai ɗan adam ba, mutum shi ka zaɓa ma kan shi inda zai rayuwa, ko mutum shi ka zaɓa ma kan shi gidan da zai tasowa. A'a, Allah ne ke ga dama ko ya halicce ka can gabas ka zama cikin mutanen gabas, ko ya halicce ka yamma ka zama cikin mutanen yamma. In kai na gabas ne, hakan Allah ya so ka zama ɗan can. In kai ɗan yamma ne, hakan Allah ya so ka zama ɗan yamma. Wato bayani na shine, kai misali ɗan Nijar ne, dan kana rayuwa a ƙasashen Turawa, Allah ya ga dama ya halicce ka a nan Afirka, musamman nan cikin Nijar, kuma ka kasance kana rayuwa a cikin ƙasashen Turawa. To a daidai wannan gaɓar bayani na shine, bai kamata ba yanda ƙasanmu take ciki, in kana rayuwa can ka ika fatan bala'i ko fatan sharri ga ita wannan ƙasai wadda nan kakanninka suke, nan uwayenka suke. Ba mamaki ma akwai matarka, akwai ɗiyanka da 'yan uwanka, duka suna rayuwa a nan. Me ya kamata ka yi? Da farko dai ka ma Allah godiya, kai kasancewa kama ɗan Nijar. Yanda duniya take tahiya yanzu, mun gani duniya ta zama ta ɗauki salo biyu. Ashe mu ne ba cikin duniya ba, waɗancan suke cikin duniya. Hakan aka ƙaddara rayuwar take tahiya. Bancin Allah ya halicce mu gaba ɗaya muna cikin duniya. Tunda me ya sanya na ce su ke cikin duniya ba mu ke cikin duniya ba? Me ya sanya da lokacin da duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen na Afirka, ka wanda ake kama karya, da yanda suke sanya ake ta'addanci a cikin wannan ƙasashen, da yanda suke sanya ana tada zamna tsaye, da yanda suke son wanda suke so ya hau shi suke sanyawa, wanda ba sa so baya hawa. To ashe ba mu gane ba sai zakkuwa waɗannan shugabanni masu albarka, zakkuwa CNSP, zakkuwa mai girma Son Excellence Général d'Armée Abdourahamane Tiani, alheri ne ta ko'ina a cikin Nijar, kuma ya wayan mu da kai, shine shugaban 'yan gwagwarmaya. Wato in ka aje hankali, ka maido hankalinka wuri ɗaya, in dai hankalinka yana gwada maka yadda rayuwa take, kai ka san wallahi in aka ce ka ɗauko shugaban 'yan gwagwarmaya, na rantse da Allah, daga shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, wallahi sai dai kai tsaye. Koyo muka yi daga gare shi, shi ya sanya ba daga ƙafa, ba gudu, ba ja da baya. Ƙasanmu Nijar ita ce uwanmu, ita ce ubanmu. In akwai Nijar akwai mu, in ba Nijar babu mu. In kana rayuwa ƙasashen Turai, to ka ika koyi da su waɗanda ka baro baya. Ba mamaki gobe mu ganka nan wurin. Idan kana fatan sharri ko mugun fata ga wannan ƙasai, gobe in ka dawo yaya za ka tarro ƙasai? Menene fatanka? Menene burinka? Ƙasar ta rikice don rasa matsayi ko rasa wasu abubuwa wanda kuke nema, wanda kuka ɗauka ku su ne kawai rayuwarku. Kun manta da Allah shi yake yi, Allah shi yake ba wanda ya ga dama, kuma ya amshe ya ba wanda ya ga dama. To ita wannan Nijar tana tare da abubuwa da dama. Yanzu in na ce zan ika warware abubuwan da Nijar take ciki, saboda an dabibiye ƙasai cikin ababe da dama. Duk lokacin da waɗannan shugabannin masu albarka suka hiddo wani abu, wai sai ɗan Nijar ya ganin abin sabo ne. Ni shine kullum abin da yake ci mini tuwo cikin akushi. Bai kamata ba su wannan shugabanni su ke hasko, suka san abin da ke da kwai, kuma su ke cikin gwagwarmaye, su suka san menene, wani irin ƙalubale ne suka fuskanta ko suke cikin fuskanta ba. Kenan Bai kamata ba duk dokar da za ku ji an ɗauko, wallahi in dai gami da ƙasar nan ne, in dai waɗannan shugabannin ne masu daraja, na rantse da Allah duk abin da za ka ji sun yi saboda ƙasai, billahi la ilaha illa huwa, saboda alheri ne gare mu. Ba ka iya ganewa, amma a mu je zuwa, insha Allah in muna raye za mu gani gaba ɗaya, in kun ba mu raye wata rana tarihi zai maimaita kanshi, za ku gani menene muke so mu isar muku da shi. Allah zama da ƙasar mu lahiya, kuma 'yan gwagwarmaya ku dage, kar ku tsaya, ku dage. Mun gani sabon salon da aka ɗauka, wanda wasun da suke ɗaukar sabon salon ba sai na kama muku sunansu ba, muna cikin réseaux sociaux kuna gani, musamman wanda suke Turai. Akwai wani yaro wanda yake Germany, saboda ya ɗauko salo, in kun gani yanda ko da yaushe duk abin da Turawan suke shi yake ƙoƙari ya fasarta mu, mu san menene suke. To wannan shine abin da ya kamata. Kuma in kuka diba ku gani, ko mu da muke nan ciki bai kamata ba mu tsaya muna zagayya tsakanin junanmu, yanda ƙasar mu take ciki, take buƙatar mu, take buƙatar mu aka wayan mu da kawunan mu da abin da ke faruwa a cikin ƙasar tamu. Me ya kai mu na rikici? Babu wannan hori ne, babu wannan baki ne, babu wannan kaza ne, wannan kaza ne. Mu duka 'yan Nijar ne. Nijar ita ce uwanmu, Nijar ita ce ubanmu. In akwai Nijar akwai mu. Ubangiji Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ƙara zamanar da ƙasar mu lahiya. Duk abin da ƙasar mu take nema na alheri, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tabbatar mata da shi. Duk abin da ake neman mu da shi na sharri ko wani lala, wani mai da ƙasar mu baya, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare mu da karewar shi, ya kare mu da kariyar shi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka 'yan Nijar da Nijar. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar da 'yan Nijar duk inda suke. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa hankulan mu, mu san menene wannan tahiyar take. Shi harkar inci ko mun fara, ba mamaki mu gani, ba mamaki kuma wata rana sai labari. Dama in kana neman inci ka ika sanya ma kanka ba gare ka ba ne ba, kana yi dan ƙasa ko al'umma wanda za ta biyo baya. Mai magana na kuma mu da Ammani ɗan tasa mazaunin garin Agadas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.